Daga ƙarshe dai, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta dakatar da Chelsea ta yi wa sabbin 'yan wasanni rijista har na tsawon kakar wasanni guda biyu, sannan kuma ta ci ta tara na euro miliyan 10 sakamakon laifi da aka kama Chelsea da shi a tuhume-tuhume da ake mata na laifuka guda 74. Wannan ya sa yanzu hankali ya koma kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan shin me zai iya faruwa da ƙungiyar, wani irin hukunci za a yanke mata akan tuhume-tuhumen ita ma da ake mata na laifuka ɗaiɗaiɗai har guda 115. To amma mu dawo batun kan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya aka yi aka haihu a ragaya har ta kai ga an yanke wa Chelsea wannan hukuncin? Chelsea dai ana tuhumarta ne da laifuka guda 74 wanda suka haɗar da abin da ya shafi wakilan 'yan wasanni, wato agent na 'yan wasanni, da kuma masu sanya, wato masu shiga tsakani na siyayyar 'yan wasanni, sannan kuma akan harkin mallakar 'yan wasanni. Wannan shine tuhume-tuhumen da ake wa Chelsea wanda ya kama har guda 74. Kuma wannan binciken ya fara ne tun a shekarar 2009 zuwa shekarar 2022. Wato ko binciken ya fara tun zamanin mamallakin ƙungiyar ɗan asalin ƙasar Rasha, wato Roman Abramovich, wanda aka tuhumi Chelsea ɗin da irin waɗannan badakaloli, wanda ya kama a wancan lokacin an samu Chelsea da yin siyayya da kuma yin amfani da ko biyan kuɗaɗe wakilan 'yan wasa, biyan wakilan 'yan wasa kuɗaɗe, amma kuma bata shigar da su cikin kundi kamar yadda aka hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila FA ta tanada ba. Ba a bi due process ba, ba a bi ka'idojin da suka mata ba wajen shigar da dukkanin kudure-kudure da kuma cinikayya da aka yi. Akwai abubuwan da ƙungiyar ta Chelsea din bata shigar da su ba kuma ta ɓaɓɓoye su. Ya aka yi aka gano Chelsea ta yi waɗannan abubuwa? Bayan da mamallaka ƙungiyar na yanzu, wato Todd Boehly da kuma Clearlake Capital, suka fara bincike na cikin gida bayan da suka mallaki ƙungiyar, sai suka gano da waɗannan badakala, wanda hakan ya sa su da kansu suka tattara duk waɗannan abubuwan da suka faru, suka miƙa wa hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila, wato FA, suka miƙa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA, suka miƙa wa shugabancin gasar Premier League dangane da waɗannan batutuwa da suka faru. Sai dai bayan bincike da hukumomi suka gudanar, ita hukumar FA ta ƙasar Ingila ta dakatar da Chelsea. Ba ma dakatarwa ta fara mata ba, ta ci tarar Chelsea maki 6, inda ta yanke hukunci cewa za a cire wa Chelsea maki 6, sannan kuma Chelsea za ta fiya euro miliyan 10. Sai dai Chelsea ta shigar da ƙara a kotun ƙorafi, shigar da ƙorafi na wasanni, inda daga baya da aka yi bincike aka gano cewa ita ƙungiyar bata amfana da irin waɗancan almundana da ake gani kai tsaye, bata amfana da waɗannan kuɗaɗe ba, ko bata amfana da wasu abubuwa da suka shafi hakan ba, wanda hakan yasa aka jingine batun cire mata maki guda 6 da aka yi. Saboda haka sai hukumar FA ta maye wannan cire makin da aka mata da dakatar da ita da siyar yi wa sabbin 'yan wasanni rijista. Yanzu da Chelsea ba za ta yi wa sabbin 'yan wasanni rijista ba har na tsawon kakar wasanni guda biyu, kuma an ci tare ta a euro miliyan 10. Amma an dakatar da wannan hukunci domin wannan hukuncin ba zai fara aiki ba sai a shekarar 2027. Wato ko Chelsea da yanzu za su iya ci gaba da siyayyar su da dukkanin abin da ya kamata, amma daga wannan shekarar Chelsea ba za ta kara ba har tsawon shekaru guda biyu. Bayan wannan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea daman ta samu dakatarwa ma daga hukumar gasar Premier League, inda ba za ta ƙara wa sabbin 'yan wasanni ko kuma 'yan wasannin ta na academy ɗin ta rajista ba na tsawon watanni 9, sannan ba ta shigo da sabbin 'yan wasanni da musu rajista ba a wato cikin farkon ƙungiyar ta farko, wanda zai kama na tsawon shekara guda. UEFA ta ci tare ta euro miliyan 10, FA euro miliyan 10, gasar Premier League sun ci tare Chelsea euro miliyan 10. Sai dai Chelsea din ta kamshi waɗannan abubuwa da ta amshi wannan hukuncin da hannu biyu, amma dai an dakatar da wannan hukunci da aka yi wa Chelsea har sai a nan da shekarar 2027. Kuma Chelsea din za ta iya dukkanin abin da ya kamata a yanzu dangane da siyayyar 'yan wasanni, su yi wa sabbin 'yan wasanni rijista da duk wani abu da ya kamata. Yanzu dai hankali ya koma kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ganin cewar ita ma za a mata yanke mata hukunci, kuma shin za a same ta ma da laifukan da ake tuhumarta da shi na laifuka ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 115.